Anthem. Su kuma Nijar sun nuna Baleri, sun kama shi da shi da yaran shi, ya je wani gari Gidan Rinji a ɓangaren tsallaken Nijar. Yana shiga, sojojin Nijar suka je suka kama shi, suka kama yaran shi, suka kama makaman shi, suka tattara abubuwa nashi, suka zo suka nuna ma duniya. Yana daga cikin manyan na kusa da Bello Turji, shi Baleri din. Ku nan ƙasa faida ma shi ya damu Shinkafi, shi ya damu ina ne, duk ɓangaren gurin Isa ɗin nan, in ka je can sama, su Kamarawa, su Bafarawa, su ina ne, duk nan shi ya dame su. Najeriya ta bashi yana abin da ya ga dama, ba a kama shi ba. Amma yau bai gidan shi ne ko? To shi kenan. To amma yau Nijar ta ce ta kama shi, ba wai ta ce ba. Ku kuna nuna national anthem, su kuma suna nuna shi a ɗaure da ankwa da igiya da yaran shi da aka kama da mashinan shi da abubuwan da yake, kuma waɗanda suka kama shi sojoji kalilan. Mu kuwa nan ana kashe sojojinmu, ana cutar da su, ana bautar da su, ana wahalar da su, ana sa iyalansu cikin kunci. Wai amma dan iya shege kun zo kuna national anthem kuka sake. Wai national anthem, ku je ku sake zanin koko dai, ba national anthem ba. Mutanen banza, mutanen wofi, ko kunya ma ba sa ji. Yanzu wannan abin da ya faru, saboda Allah bai sa abin kunya gare ku ba? Ku kuna ja kun sake national anthem na ƙasa. Su kuma Nijar da kuke zagi, kun yanke hudar jakadanci da su, kun yi kaza, kun yi kaza, yau su kuma sun kama dan ta'addan da ku ya dama, ba su ya dama ba. Ina ya fi dama wannan ta'addancin da ake? Saboda Allah, Nijar abin ya fi damu ko Najeriya? Yanzu abin da ya faru yau, saboda Allah, in mutum zai cire son zuciya, shin Nijar ta taimaki Najeriya ko bata taimaki Najeriya ba? Ai kamata yi to miliyan, kamata yi Najeriya ma ta ɗauki wani gagarumin abu wallahi ta ba Nijar. Apology letter ya kamata a rubuta a ba su haƙurin abin da ya faru, a ja layi akan kuskuren da aka yi, yanzu a dawo a ci gaba, don sun taimake mu. Ko mutuwaye a hannunsu yau, ai sun yi ƙoƙari. Kaddara ma ba kotu za a kai shi a yanke mai hukunci ba, ba kaza ba, ba za a extracting wasu information da gurin shi ba, wallahi sun taimake mu. Saboda abin da ya kamata a ce mun yi ne muka kasa. A satin da ya wuce fa, 'yan ta'adda suka je ƙaramar hukumar Faskari, suka je wani base na sojoji, suka buɗe ma sojoji wuta. Sojoji ba wadataccen makamai a hannunsu. Za a baka 10 rounds of ammunition, a ce da shi za ka yi harbi. In ya ƙare, su kuma suna da unlimited supply. Su 'yan ta'adda gyaɗa ma suke kira harsashi da suna, saboda sai mutum ya zo da bokiti ɗaya na harsashi. Suka overpowering sojoji, sojoji suka gudo, suka yi withdrawing, suka dawo Funtuwa. Da suka dawo gefen karamar hukumar Funtuwa, suka ƙara biyo su nan. To ba su da makami, kuma soja ka ba shi 57,000 ko 60 ya ci a can wurin fama, ya aika ma iyalin shi. Saboda Allah, an yi adalci? Wani shaidani yana Abuja yana zaune, wai shi sunan shi sanata ko sunan shi member na House of Reps, kana ba shi naira miliyan 1 kullum. Ka ce kana so ya adalci? Ka ce kana so ya je ya ba da ran shi a kanka? Iyalansu suna wahala, suna yunwa, ‘ya'yansu suna ba da kansu saboda su samu abin da za su ci. Makarantar sojoji ko firamare ko sakandare, dan soja sai ya biya. Ai bai kamata ya biya ba. Ko da ma wanda yake nan a barikin a zaune shi an ce ya biya, wanda yake filin yaƙi ya kamata ya biya? An lalata tsarin, an zo an kawo musu su officers din, an kawo musu tsarin zalunci. In ka gama ka zama major, wai sai ka shekara 5 kamun ka laftanar kanar. In ka shekara 5 kamun ka zama kaza, in kai kaza. Wannan wani irin bakin zalunci ne? In kai shekara biyar biyar ka lissafa sau biyar, 35 kenan. Ka ga mukami biyar, in ma ka yi sa'a kenan, ya iske ka, ka tafi da taya. Saboda haka shi ya sanya ana zalunta su ne sojojin. Manyan na danne su, kuma su waɗanda suke mulkin siyasan suna kallo, su taimake su sun ki. Kuma haka wani sai ga ya fito wai yana kare su. Abin takaici, abin kunya, ka buɗe social media ka ga wani wai shi sarkin yaƙin sifika, sarkin yaƙin kakakin ina, sarkin yaƙin sanatan ina, suna kare azzalumai, ba kunya ba tsoron Allah. Ka Allah ya sauke. Wallahi abin da Nijar ta yi yau, ya kamata a ba su lambar girma mafi girma a Najeriya, a ba shugaban ƙasar Nijar, dan sun yi abin kirki. Allah kuma ya saka musu da alheri. Allah ya ƙara ba su ƙwarin gwiwa su ci gaba da yaƙan 'yan ta'addan mu. Da mutum ya tsallaka, wallahi su yi maganin shi. Shikenan, Allah ya datar da mu. To malai yake cewa ina ne ma yarju ko bi ƙasar sabrihi, saboda yawan haƙurin annabi. Ina bayani akan cewa sai mun yawaita haƙuri yanzu, musamman mu maza, saboda halin da ake ciki. Zaka tashi baka da ko ɗari, yara sai maka za su tafi makaranta.